Ibrahim Khalil Balarabe is from esteemed regular, as in the regular student, not the queue. He's in JSS 3, final year student. He's a Quran prefect and he has memorized the Quran. So, mashallah, Ibrahim Khalil, تفضل مشكورا معززا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا. وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه. ذلك من آيات الله. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد. لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا.
التكبير.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا.
Wa iz i'tazaltumuhum, dukan wannan magana ce tsakanin su da juna, wani sashi cikin su yake faɗawa ƴan uwansa, wani ɓangare daga cikin su ke faɗawa ɗayan ɓangaren. Wa iz i'tazaltumuhum, a sanadiyar nesantar mutanen ku da kuka yi, wa ma ya'buduna min dunillah, da abin da suke bautawa, wa ma ya'buduna illa Allah, da abin da suke bautawa illa Allah in ba Allah ba, sanadiyar wannan abu da kuka yi na kaurace musu, fa awu ila ka, to ku je ku tare cikin kogon ku koya dan ku samu wuri da za ku bauta samu ubangijin ku a tsanaki, ba tare da tsangwama ba, ba tare da wani yayi barazanar raba ku da ranku ba, ba tare da wani yayi ƙoƙarin mai kan addini na gargajiya ba. Wato kuma suna faɗa wa juna iz a nan gurin kaga litta'alil ce, iz ce wasu ta'aliliya, saboda abin da kuka yi na kaurace wa mutanen ku, wa ma ya abuduna, da duk abin da suke bauta illa Allah, sai fa Allah kadai. To saboda wannan fa abu ilalka, ku je ku tare cikin kogon dutse. To a nan gurin sai malamai suke cewa dalili ne bisa ga cewa mutanen wannan gari bayan bautar gumaka, wato ba wai sun keɓanci gumaka da bauta ne kadai ba, a'a suna bauta ma gumaka sannan kuma suna bauta ma Allah. Wato sun gwama ya da juna, sun yi shirka ke. Kamar yadda kafiran Makka ai ba sun bijire ma Allah sun ce ba ruwansu da shi ba ne ba, suna bauta ma gumaka suna bauta ma Allah madaukakin sarki a haɗe da juna. Ƙananan bukatu ko bukatu na gaggawa za a iya roƙon gumaka, bukatu in ana bukatan sai an daɗe da yawa a iya roƙon Allah. Wato kaga a nan a mummunan tunaninsu har ma gumakan sun fi saurin gaggawar an samu lokaci. To amma kuma duk da haka idan suna cikin tsanani Ana cikin wani haɗari, to kuma an san a nan gurin roƙon Allah ya fi. An gane ko? Wai za ghashiyahum mawjun kazzulali da'u Allah mukhlisina lahu din. Yayin da wato ainihin igiyar ruwa ta tarkafe da kwale-kwalen da suke ciki ko jirgin da suke ciki a cikin teku, kazzulali, kai ka ce wato ainihin girgije ne gashi nan a sama da su ko inuwa a sama da su. A irin wannan lokaci da Allah sai su kirayi Allah mukhlisina lahu din, wato suna masu keɓance kira gare shi kadai, suna masu keɓantar su da addu'a ko addini. Amma falamma najja'u ila al-barri, idan Allah ya kai su gaci, fa minhum muqtasid, daga cikin su akwai wanda ba haka yake ba. To kaga a nan gurin wato abin da dai muke so mu kai gare shi, ba wai sun bijire ma Allah ba ne gaba ɗaya, sun hada da na Allah da kuma na gumaka a da wanda wannan shine abin da ake kira da suna shirka. To haka kuma waɗancan mutane wanda Ashabul Kahfi suka fito daga cikin su, su ma suna bautata ma gumaka, suna bautata ma Allah. Menene hujja akan haka? Da Allah ce wa idza itazaltumuhum wa ma ya'buduna illa Allah. Magana da suke wa juna, ɗayan su yake da ƴan uwansa, yanzu yayin da kuka samu cin nasarar kaurace wa mutanen ku da duk abin da suke bautatawa in ban da Allah, wato kenan suna bautata ma Allah, suna bautatawa waninsa, to sai kuka kaurace wa wani Allah din, sai Allah sai shi ba ku kaurace masa ba. Yayin da kuka samu cin nasara haka, kun bar mutanen ku, kun bar abin da duk suke bauta wanda ba Allah ba sai Allah kadai, to fa awu ila ka, ku je ku tare cikin kogon dutse. In kun tare cikin kogon dutse, menene zai faru? Wani sakamako ake sa ran za ku samu? Yansur lakum rabbukum min rahmati, ubangijin ku zai shimfiɗa muku wani ɓangare na rahama. Shine yansur lakum, ai yabsut lakum rabbukum min rahmati, Ubangiji zai shimfiɗa muku ya lulluɓe ku da wani ɓangare na rahamarsa. Wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaqa, wa yuhayyi lakum, kuma ya huwace muku, ya sauƙaƙe muku min amrikum, a madadin abin da kuke ciki yanzu na wahala da kunci da kewa, sai ya sauƙaƙe muku mirfaqan, abin da za ku amfana da shi. Ko ka ce mirfaqa ko ka ce marfiqa, kira'a guda biyu sun tabbata, kuma da marfiqa da mirfaqa dukkanin su ma'ana su ɗaya cikin harshen Larabci. Ai ma tartafiquna bihi, ma tantafiquna bihi, abin da duk za ku amfana, sawa'un sutura ce, sawa'un abinci ne, sawa'un muhallin zama ne, sawa'un ko mene ne. Tun da dai kun riga kun tare a kogon dutsen nan don gujewa da addinin ku, Ubangiji ta'ala ba zai tabar da ku ba. Duk abin da yake buƙatar ku ne don ku rayu, Ubangiji ta'ala zai muku tanadin sa. Allah baya tabar da wanda ya bi addinin sa. Idan Allah ka duba waɗannan ƙarfin imani, su bakwai su ta waye a gari guda, amma ba su taɓa jin tsoron wai za a kare tattalin arzikin su, wai za a yi musu kaza, za a yi musu kaza, za a yi musu kaza ba. Sun riga sun san wanda suke addinin dai shi ba zai taɓa da su. Da wannan ƙarfin imanin ne suka ce ma junansu, fa'azu ilal kahf, ku je ku tare cikin kogon dutse. In kun yi haka, yaysur lakum rabbukum min rahmatihi wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaq. Ubangiji ta'ala zai lallabe ku da rahmatsa, kuma zai canja muku a madadin kunci zuwa ga abin da za ku amfana da shi. Suka ce min amrikum ɗin nan, min man min ce suke badaliya, ma'ana a madadin amrikum, al'amarin da kuke ciki yanzu na kunci da kewa da ku yan kaɗan ne a gari, kun saba ma gari, gari an tsare ku. A madadin wannan sai Allah ya canja muku mirfaqan, abin da duk za ku amfana da shi, duk abin da zai ba ku sukuni na ku bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai. To a nan gurin akwai gaɓoɓi guda biyu. Gaba ta farko, iz qamu faqalu. Gaba ta biyu, wa iz itazaltumuhum wa ma ya'buduna illa Allah, al-i'tizal ala an-nas, wanda a cikin ta ne kuma fa'u ila al-kahf. In qamu faqalu, mu ƙyale su da yake ta farko, mu fara ɗaukan al-i'tizal ala an-nas. Shin ya halatta yanzu in kaurace wa mutane in koma bayan gari, in je in yi bukka ni kadai, in shiga ciki ina ibada, ina zikiri, ina salati, ina hailala, ina karatun Qur'ani, ina azumi, ba ruwana da kowa? Domin waɗansu daga cikin sufaye sun ɗauki wannan gaba sun kafa hujja da ita wajen halaccin kalwa. Wa idh itasaltumuhu, eh kun yi itizali, kun bar gari, kun bar mutane, kun bar kasuwa, kun bar ofisoshin gwamnati, kun daina aiki, kun daina cinikayya, kun daina kiwo ko noma. Fa'awu ila al-kahf, ku je ku tare cikin kogon dutse kun shiru, kuna zikiri, kuna hailala, kuna istighfari, kuna karatun Qur'ani.
Idan muka yi hakan ya halatta. Malamai suka ce kafa hujja da wannan wajen mutum ya kaurace wa mutanensa ba daidai ba ne ba, domin Ashabul Kahfi suwa suka kauracewa? Yan uwansu musulmi suka kauracewa ko kafirai suka kauracewa? To kai yanzu yan uwanka musulmi suka kauracewa, ka daina halartar jam'i, ka daina halartar juma'a, ka daina halartar idi, ka daina halartar dukkan wani taro na alkhairi, ka daina yin al'amru bil ma'rufi da annahyu anil munkar, duk ka daina yin wannan. Sai ka je ka tare cikin kogo ko kadai, cikin kogon dutse ko ka shiga kalwa, aka saka a tarja, wato wani rami a ƙarƙashin ƙasa, kai kadai, kai kwana 40 kawai dan kai wusuli. Wannan saba wa Allah ne, saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Domin sallah guda biyar ɗin nan yinta a cikin jam'i bisa ga zance mafi inganci wajibi. Abin da za ka je ka shagalta da shi lokacin da kai kalwa ka ɓuya mustahabi ne. Zikiri da hailala da istighfari da za ka yi matsayin su mustahabi. Yanzu ka bar wajibi ka tafi mustahabi. Har tsawon kwana 40 baka sallar jam'i. A cikin kwana 40 juma'a kuma ta shiga sau nawa? Ma'ana ta shiga sau shida, 5 zuwa 6. To manzon Allah ya ce juma'a uku ma idan mutum ta wuce ilami lafiya ba tare da ya je ya sallace ta ba, ana jin tsoron za a dabba'i, wato za a sanya mulki a kan zuciyarsa sai da alkhairi ba zai kare shi ba. Juma'a uku kadai, to kai har kai uku so biyu har kawai dan kana kalwa kana mustahabi. Wannan kaddara fa lokacin da ka buye din abin da kake faɗa gaskiya ne, ko abin da kake faɗa lafazin da kake amfani da shi ya dace da wanda annabi ya koyar. To ballantana aka yi rashin sa'a an sa ka a wannan rami an ɓoye, kuma abin da kake faɗa ya ci karo da wanda manzon Allah ya koyar. To ka ce me kenan? Kaga a nan ka canza sheka ne kwata kwata, ka bar shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa shiriyar wani wanda ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. An raba ka da tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan fa duk in mun kaddara cewa abin da kai ya halatta, ballantana ba za ka kafa hujja da wannan ba, dan Ashabul Kahfi sun kore cewa kafirai ne. Daidai da hijira da musulmai suke daga Makka zuwa Madina, lokacin da aka zo Makka musulunci da sai manzo Allah ya ce la hijrata ba'da al-fath. Yanzu bayan buɗe Makka kuma ba wanda zai hijira daga Makka ya je zai tafi wani gari. Walakin jihadun waliya wa idza tunfirtum fanfiru. Abinda manzo Allah ya tabbatar. To da haka wannan ba hujja ba ce wajen mutum ya kware cewa gari. Na biyu wajen izqamu faqalu, sai suka ce qamu faqalu, kaga ba ruwansu da aiki. Sufayen farko kenan. Qamu sun tashi tsaye, sai suka fassara alqiyam ɗin nan wato tsayuwa da ake tarawa da rinki da rangaji in ana zikiri. Faqalu suna rera zikiri. Dan Allah ka ji fassara su. Yanzu a nan gurin sai wani ya ɗauka cewa kage muku wasu sufanci. To amma ga littafi na Imam Al-Qurtubi, littafin tafsir na Al-Jami' li Ahkam Al-Qur'an na Imam Al-Qurtubi, Abu Abdullah Al-Ansari, wanda ɗaya daga cikin manyan malamai ne a mazhabar Malikiya, sananne ne. Da ya zo fassara wannan aya, in qamu fa qalu, ya ce fihi mas'alatan. A daidai wannan gaba akwai matsaloli guda biyu. Ya faɗi ta farko wadda ba ta shafe mu ba yanzu. Ta biyu, الثانية مسألة biyu ce قال ابن عطية، ابن عطية ya ta'allaqat as-sufiyya bil qiyam wal qawli. Wato sufaye sun makalkale da halaccin a tsaya a yi zance kadai, bi qaulihi da faɗin Allah ta'ala, iz qamu fa qalu rabbuna rabbus samawati wal ardi. Qultu, ni kuma sai nace da su, wa hadha ta'alluqun ghayru sahih. Wannan ta'alluqi na ku makalkalewa a cikin wannan gaba a wannan aya bai inganta ba. Ha'ula'i qaumu qamu fa zakaru Allah ala hidayati. Waɗancan Ashabul Kahfi sun tsaya ne suka ambaci Allah bisa ga shiriyarsu da yayi, wa shakaru lima aulahum min na'amihi wa ni'matihi, suka gode abin da ya musu na baiwa da ni'ima, ni'ima ta imani, sai suka daga mutanen su. Thumma hamu ala wujuhihim munqati'ina ila rabbihim, sannan suka tafi suka yanke zuwa ga ubangijinsu, khaibina min qaumihim, suka gudu dan kar mutanen su kama su su mayar da su cikin addinin su na gargajiya. Wa hadhihi sunnatullahi fi rusuli wal anbiya'i wal fudala'i al awliya'i.
Wannan ita ce sunnar Allah dangane da manzanni da annabawa da dukkan masu falala cikin waliyan Allah, waɗanda idan garin su an ki addinin su sai su kaurace su yi hijira. Aina hadha min darbil ardi bil aqdami war raqs bil akbami. Yace yaya za ka kwatanta wannan da buga kafa akan kasa ana rawa, da jujjuya babban hannun riga ana rangaji, ya za ka kwatanta shi da wannan? Imam al-Qurtubi ba gashi kamar yau yake magana a Kano. Wa khassatan fi hadhihi al-azman, musamman a wannan zamani, shi ya rayu ne karni na biyar zuwa na shida, ma'ana wajen shekara 900 baya ko sama ko kusa da haka. Yace wannan fa wa khasatan fi hadhihi al-azman, musamman a wannan zamanin, inda sama'il aswati hisani min al-murdi, lokacin da mutum ya ji sautin samari kyawawa masu kyawun halitta, wan niswani ko ƴan mata, ya ji sautin su suna rangaji, suna zikiri, suna waƙe. Haihata, ya ce ya nisa ta ce wannan yayi kama da tafarki. Baina umma wallahi ma baina samai wal ardi, tsakanin abin da Ashabul Kahfi suke kai da wannan abu da sufaye suka makalkale a kai na wannan aya, nisan su kamar nisan da ke tsakanin sama da ƙasa. Yace wa qala al-imam Abubakar at-Tartusi, Imam Abubakar at-Tartusi ya ce wasu ila amma mazhab sufiyya, an ya faɗa lokacin da aka tambaye shi dangane da mazhabin yan tasawuf sufaye, fa qala, sai ya ce wa amma raqasu, amma kaga rawa, wa tawajudu da rangaji, fa awwalu man ahdathahu ashabu Samiri, farkon wanda ya fara kirkiro shi a duniya abokanan Samiri masu bautar dan maraki. Lamma taqadha lahum ijlan jasadan lahu quwa, lokacin da shi Samiri ya yi musu dan maraki na yunku wanda har yana na abin nan kai na kayan karau da ya har hada shi, wanda har yana kogi idan iska ya shiga cikin sa. Qamu yarkusuna hawalaihi, sai suka tashi suna ta rawa a daura da shi, wai tawajaduna suna rangaji. Fa hadha dinul kuffari wa ubadul ijli ala ma ya Qurtubi ce wannan addini na kafirai masu bautar dan maraki, gwargwadon yadda bayani zai zo nan gaba. Wai wannan duk bai fasa kai ba, sai ya je cikin suratu Taha wajen kisa Samiri ne. To wannan ne in mun faɗa sai a ce mun zagi waliyai, sai ka karanta wannan sai wani ce ka zagi babansa. Dan girman Allah a nan ina zagi baban wa muka zaga ko malamin wa muka zaga a nan gurin? Magana ce muka mai ta Imam Qurtubi, ga tafsirin a gaban ku, Al-Jami'u li Ahkam al-Qur'an na Imam Abu Abdullah al-Qurtubi. Wani malami ne ba ya ci a gidansa? Ku karanta ku ne mana in ƙarya ku ne. Ina fata an fahimta. Kaga wato yadda bayani yake kenan, sai a ɗauka sai a karanta. Ga dai larabcin mun karanta, kowa ya ji, kyamara ta talabijin ta ɗauka, rediyoyi sun ɗauka, wanda yake ganin ƙarya ake Qurtubi ko wannan kuma sai ya ci ya duba Qurtubin sun gani me ya bambanci su da namu. Ci gaba da aya ta gaba mai Allah ji.
وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه ذلك من آيات الله. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا.
Wa taraccen za ka riƙa ganin rana idza tala'at, lokacin da ta hudo daga gabas, tazawaru an kahfihim zata yamini, tana dan karkata gabarin kogon da suke ciki, zata yamini daga damansa. Wa idza gharabat, idan ko ta yi nufin faɗuwa, taqriduhum zata shimali, takan ƙetare su ne daga ɓangaren hagun din wannan kogo da suke ciki. Wa hum fi fajwatin, wa hum su ashabul kahf din fi fajwatin, suna cikin wata farfajiya, wani dan fili, wata yar zawiya ko wani ɓangare minhu daga cikin wannan kogo. Wato lokacin da rana ta fito takan bi daman su, in ta tashi faɗuwa ta bi hagun su. To a nan gurin waɗansu malamai sun yi ƙoƙarin su bayyana siffar yadda kogon yake da inda yake kallo. To amma kai babu wani nasi kare daga Alqur'ani da ya bayyana ga ƙofar da kogon ke kallo.
Shin yana kallon arewa ne, yana kallon kudu ne, gabas, yamma? Ayar Qur'ani ba ta yi bayani ba. Ba abin da ya inganta na hadisi daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da wannan. Amma dan su malamai sun kalato cikin littattafai na ahlul kitab Isra'iliyat wajen cewa kogon yana kallon arewa ne. Da haka idan rana ta hudo da safe, wato takan fito daga kogon a wancan lokaci a gabas maso kudu. Idan ta tashi faɗuwa kuma sai ta faɗi a arewa maso yamma. Da haka lokacin da ta hudo za ta neme ni kenan daga ɓangaren dama lokacin da take kallon gabas, ƙofar kogon na arewa, kaga ta biyo ta daman. Idan kuma ta tashi faɗuwa fa za ta bi ta kansu, za ta shimali, wato daga arewacin su kenan. Wa hum fi fajwatin minhu, a wannan lokaci su suna cikin wani dan fili a cikin wannan kogo. To amma a ƙashin gaskiya babu wani nassi da ya fayyace ga inda ƙofar kogon take. To don haka za ta nemi ni da za ta shimali da ake magana yayin da dai rana ta huɗu, sawa'un huɗu daga gabas, lokacin huɗu wata daga gabas ko lokacin faɗuwar ta a ɓangaren yamma, tana bi ta kansu ne. Tana bi ta kansu. Ba wani abin da yake kare su daga ganin rana na waɗansu al'amurra da suka shafi yanayin kogon dutsen. Ko a ce ai wuri kaza na da tudu, da haka idan rana ta huɗu daga gabas a lokacin nan, wato ainihin za ta kasance wani abu kaza ya musu inuwa. In ta tashi faɗuwa wani tudu kaza ya musu inuwa. Wannan duk babu shi a bisa ga zance mafi inganci. Rana tana bi ta kansu ne lokacin da za ta yi, amma ba sa jin zafinta, zafinta da radadinta baya dukan su. Ubangiji ta'ala ya ba su kariya. Dalilin da yasa aka ce haka, da Allah ce zalika min ayatin lahi, wannan yana daga cikin ayar Allah. Idan rana din ta hudo daga gabas ba ta dukan su, amma ga hasken yana kai musu. In ta tashi faɗuwa a yamma ba ta dukan su, amma ga hasken yana kaiwa gare su. Wa hum fi fajwatin min, menene ya kare zafin rana ya kai musu? Gini aka yi, kamar da ɗansu malamai suka ce babu wani gini bisa ga zance mafi inganci. Shin a kogon dutsen ne yake da ɗansu lunguna sun zauna a wani wuri inda haske kawai ke sauka, amma zafin rana baya kaiwa daidai inda suke? Duk babu wani nasi da ya nuna haka. Allah dai ya ba su kariya ne daga waɗansu ayoyi na zalika min ayatin lahi. Wannan shine abin da ke nuna karamar da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya musu. Amma in ba haka ba da rana za ta rinka bi da kansu tana konar su, amma sai Allah ya sa wani hijabi tsakanin su da rana wanda ranar ba za ta kona su. Shine zalika min ayatin lahi. Man yahdillahu fa huwa al-muhtad. Dukkan wanda Allah ya kimtsar da shi ya shiryar da shi, fa huwa al-muhtad, wannan shine shiryayye, shine kimtsatse. Allah sa mu cikin waɗanda Allah zai shirye. Wa man yudlil, dukkan wanda Allah madaukakin sarki kuwa ya batar da shi, falan tajida lahu waliyyan murshida, da dai ba za ka taɓa sama masa waliyan majibintin lamari murshidan wanda zai shirye da shi ba. Da haka shiryar Allah ita ce shirya, Ubangiji da Allah shirye da dalati.
وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا.
Wa tahsabuhum, kai mai karatu inda zaka gansu zaka tsammace su aiqazan a farke suke, wa hum ruqudun, alhali su suna kwance suna kwance. Aiqaz jam'i ne na yasir ko kuma yaqaza, yaqazan wanda yake farke baya cikin barci. Aiqaz ya zama jam'i. Ruqud jam'i ne na raqid, raqid wanda yake kwance na cikin barci. In suna da yawa sai a ce ruqud, huwa raqidun wa hum ruqud. Kamar da kake cewa huwa raqi'un wa hum ruku', kamar da kake cewa huwa qa'idun wa hum qu'ud. Tahsabuhum ayqazan wa hum ruqud, zaka tsammaci a farke suke dan ga idan su a buɗe, wa hum ruqudun, alhali ko wannan lokaci bacci suke. Wa nuqallibuhum zata yamin wa zata shimal, Ubangiji ce muna juya su zata yamini a ɓangaren daman su, wa zata shimal da ɓangaren hagun su, li alla ta'kula al-ardu luhumahum, domin kada kasa ta cinye naman su, domin inda za su daɗe a haka a shekara guda, a wata guda, ko wani lokaci mai tsawo a gefen dama, kila har sai kasance wurin ya tafi da su. Amma Ubangiji ta ala ya sa suka wannan barci wanda yake mai tsawo shekaru 300 har da ɗoriya, amma yana juya su dama da hagu. Nuqallibuhum zata yamini wa zata shimal. Yadda mai barci a cikin kowane awa 5 kila zai juya sau biyu ko sau uku, haka Ubangiji ta Allah ke juya su dan kar sashin su dai ya lalace. Kaga wannan ita ce karama ta auliya, karama ta waliyan Ubangiji irin wanda Allah ya karrama su. Shine nuqallibuhum zata yamin wa zata shimal wa kalbuhum basitun zira'ihi bil wasit. Wa kalbuhum, karansu da ke tare da su, basitun zira'ihi, ya riga ya shimfida kafafunsa na gaba, bil wasidi ay bi fina'il kahf, wato a filin da ke cikin wannan kogo. Haka wannan suka fassara alwasid suka ce huwa al-fina'u. Idan an ce fina'ul bayt, ana nufin filin tsakar gida ko filin da ke kewaye da gida. Haka idan an ce fina'ul kahfi, wato filin da ke cikin wannan kogo, wato ya shimfiɗa kafafunsa kamar yana gadin su bil wasidi, wato a filin da ke cikin wannan kogo. Waɗansu malamai suka fassara alwasid cewa ƙofar shiga wannan kogo, ƙofa ta shiga gida, ƙofa ta shiga masallaci, ƙofa ta shiga ɗaki, ita ce alwasidu a larabci. Da haka ‘yan wuta sun yi ce innaha alaihim mu'sadatu fi amadin mumaddada, wato su ababen rufewa ne rikif a cikin sa. Allah ya tsare. Kaga mu'sada yana dangantaka da wasi. Asalin wa'in alif suka ce waɗansu malamai suke cewa asid bil hamza, har aka yi ibdalin a ta zama wa wasid, wa kalbuhum basitun zira'in bil wasid. Da wannan ne malamai suke kafa hujja cewa a ce tafiya da mutanen kirki za ta albarka su tafe ka. Gashi kare ma dabba ne, amma da ya kasance tare da mutanen kirki, karamcin da ya same su shi ma sai gangaro zuwa gare shi. Da aka tashi ba su labarin su ba a ƙyale shi ba, sai da aka sa shi cikin layi, aka yi masa suturar sa daban shi ma, wa kalbuhum basitun zira'ihi bil wasili, duk da shi ake a nan gurin, dan ya kasance tare da mutanen kirki. A ya kamata ya kasance tare da mutanen kirki, ma'abuta tauhidi, ma'abuta qur'ani, ma'abuta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masu jin tsoron Allah, masu takawa, masu gaskiya cikin zance, masu gaskiya cikin ayyuka. Sai ka wani ɓangare na ɗabi'un su kai ma ka ɗabi'anta, wani abin da ya kamata ya same su na sakamako kai ma sai ya same ka tare da su kana cikin su. An gane ku? Law ittala'ta alaihim lawallaita minhum firara. Ubangiji ta ala ce law ittala'ta alaihim, kai mai karatu inda za ka leko su, su Ashabul Kahfi yayin da suke cikin wannan kogo, lawallaita minhum firara, da ka juyo firaran kana mai gudu minhum daga gare su, wala mulita minhum ru'ba, kuma da ka cika da tsoro da firgi. Saboda me? Saboda Ubangiji ta ala ya sa musu wani kurjini da haiba, ta yadda ko da wani cikin masu neman su zai yi batan kai, idan ya je gansu ba zai iya tsayawa ba, ballantana ma ce zai je cutar da su. Shine lawallaita minhum firaran wala muli'ita minhum ru'ba. A wata qira'a wala muli'ita minhum ru'ba bi tasdidil lam, wato da ka cika ru'ba da tsoro, ko ru'ba bi iskan al-ayn, ko ru'ba bi dhamm al-ayn, dukkan su dai ma'anar su ɗaya, ana nufin tsoro. To wannan shine abin da yafi dacewa a fassara ayar. Waɗansu malamai suka ce abin da yasa aka ce inda ka gan su da ka cika da tsoro ka gudu, wai dan saboda farkon sun yi zako zako. Sai ku shekara 300 ba yankan farko, shekara 300 ba askin ka, ga gashin ka, ga suma ka, ga gashin baki, ga gemu, ga farce zako zako, ga menene, to ai za ka guji ka. To amma wannan fa ba Allah ne ya faɗa hakan ba, ba manzo Allah ne ya faɗa hakan ba. Zai fi dacewa da karamcin Allah ga bayinsa na gari ya kasance a wannan shekarun da ya yi su haka ba su buƙaci yanke farce. Farcen bai yi tsawo ya yi muni ba, dan in ya yi muni ya zama karamci ko muni nawa gare su. Gashin bai yi yawa da har zai zama idan ka gansu ka firgita ba. A'a, haiba ce da kwarjini da Ubangiji ta Allah ya ba su. Shine ta yadda da mutum zai gansu sai gudu. Dan a wannan lokacin wane ne zai je leko inda suke, mummuni ko kafiri? Kafiran da suka rayu da su suna ake tsammanin wajen binciko su je su leko su ga inda suke. To inda ka je wurin ma da guduwa za ta yi dan tsoro, dan Allah ya sa musu kwarjini. Shine aka ce abin da ya kamata haka shine karamci da Ubangiji subhanahu wa ta'ala yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam lokacin da ya fito daga cikin garin Makka, shi da sayyidina Abubakar Siddiq kafin su hijira suka tafi kogon dutsen nan da ake kira Jabal Thawr.
Ko gari Saur, wannan kogo na Saur, dutsen Saur, suka je suka ɓuya. Kafirai suka biyo sawu, ga sun ga sawu ya tike har ya zuwa wannan kogon dutse, amma Ubangiji ta'ala ya riga ya rufe idanunsu, ya riga ya ɓoye manzansa sallallahu alaihi wa sallam da Abubakar Siddiq da yake tare da shi. Abubakar na cike da tsoro da firgici, yana cewa wallahi ya Rasulullahi, law nazara ahaduhum ila mawdi'i qadamayhi la absarana. Da ɗayan su zai tsaya ya duba tafin kafarsa ya ga ko ya taka kaya ko me ya taka, da ya leko mu gaba. Manzo Allah ce da shi, ma baluka fitnain Allahu thalithuhuma, mai tsammanin ta dangane da guda biyu waɗanda Allah ne na ukun su. Shine Allah ce illa tansuruhu faqad nasarahu Allah iz akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain iz huma fil ghar iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana fa anzala Allah sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha wa ja'ala kalimata alladhina kafaru sufla wa kalimatu Allah hiya al-ulya wallahu azizun hakim. Ubangiji ta Allah ya tsare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Abubakar Siddiq, irin yadda waɗancan Ashabul Kahfi Ubangiji ta Allah ba su kariya wadda ta dace da zamani. Amma idan ka kwatanta tsakanin kariyar su da kariyar da aka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wacce ce karamce ya fitowa a cikin ta? Ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin a can wurin mutanen da su zo wurin ba, Allah ya ce dai da an zo ma da an firgita. Nan ku ga mutanen sun zo kogon dutsen, amma Ubangiji ta'ala ya hana su ganin manzansa, ya hana su ganin Abubakar Siddiq. Yasa a farkon kisa ya ce kanu min ayatina ajaba, wani dan ƙaramin abun mamaki da cikin ayoyin mu baya cikin manyan manya inda yake sa Ashabul Kahfi. Dan ka ai ba za a kasance da kisar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fatan kuna fahimta. Law ittala'ta alaihim lawallaita minhum firara wa lamulaita minhum ruba. Idan ka lura da wa tara shamsa, zance ne ana magana da shi da wani muqaf, da kuma wa tahsabuhum ayqazan, zance ne ake da magana da muqatab, da kuma lawallaita min law ittala'ta alaihim lawallaita minhum firaran wa lamulita minhum riba, duk minhum ru'ba, duk wannan zance da ake da wa muqatab, wani abokin zance. Da haka masu fassara waɗanda suka ce da manzon Allah ai a sanadiyyar sa ne kuma zancen zai gangaro zuwa ga dukkan wanda ya karanta alqur'ani yana mai imani. Amma asalin tun da shi ake baiwa labarin, shi Allah ce nahnu naqussu alayka naba'a, kaga naqussu alayka, kaga wa tara shamsa, wato zaka ga rana idza tala'at lokacin ta fito, tazawaru an kafin za ta lamina, inda kana lokacin haka zaka gani. Amma yanzu baka lokacin, kamar ana baka hoton abin ne ka hararo shi da tunaninka da hankalinka. Wa idza gharabat taqriduhum zata shimali, taqriduhum ay tatrukuhum zata shimali wa hum fi fujatin minhu. Haka kuma tahsabuhum, haka law salata alaihim lawallayta minhum firaran wa lamulayta minhum ruba. Lafazin tazawur haka yake a wata kira'a, a wata kira'a tazawur bi tasdid zai, a wata kira'a tazwarru an kahfihim zata yamin wa zata shimal. Tazwarru kaga daga al-izmirat, kamar daga al-izmirat, haka taswad daga al-ismidad, to haka tazwarru an kafihim qira'a ta Ibn Amir al-Shami. Amma tazawaru wato asalinsa ta tazawaru ne, sai aka shigar da ɗaya ta ɗin cikin za, sai aka yi wa za ɗin shadda aka yi idgam ya zanto tazawaru. Amma qira'an tazawaru shi ma asalinsa ta tazawaru ne, sai aka shafe ɗaya daga cikin ta aka bar ɗaya, ya zanto tazawaru an kafi, dukkan su dai ma'anarsa suna komawa guda.